Kin ga wani 500 ɗin? Tun jiya nake ta wahala saboda ina so in ci da ke da halak. Dan Allah ki haƙuri ki karɓi wannan 1550 ɗin nan. Wannan fa duk abin da kike so za ta miki. Idan Allah ya sa shinkafar nan bata samu ba, a wani garin kwaki, a sai kuli-kuli a sa mai, asiri a rufe ki wani kina shan ruwa. Ba wanda zai ci kanki.
Ni kullum a haka zan ƙare? Kullum a haka zan ƙare? Haba dan Allah, ni na gaji da manejin rayuwar nan. Kullum a ce kuɗin cefe ne baya cika sai dai maneji, sai fa na yi ciko fa a kuɗin da kake bani. Haba.
To in ban da ɗaya irin taki ta ina kike samun cikon? Ya haƙuri, riƙe wannan ɗin. Riƙe, na san me zan ce miki, riƙe ki gani. Ki ja bai.
To Allah ya sa ƙarowa dai za a yi don ba isa zai yi ba gaskiya.
Ba wani ƙari da ki samu.
Gaskiya wannan.
To ta ina zan ƙaro? Riga ta zan ci zan je in sayar in kawo? Ko kuma so kike sai na kawo maki yaki halam yaki haram? Ko da ke dai ki ci. Haka ake?
Wallahi ba zai isa ba, ni kan ka tsaya. Kuɗin cefe ne kawai.
Allah, min gari min kwata min dilo rojo ne hai.
In fa ka tafi ba za ka zo ka sami a gidan nan ba, wallahi ni na gaji. Haba.
Ni ko ba zan je biko ba, wallahi ba zan je biko ba.
Har yaushe kullum magana ɗaya, kullum magana ɗaya ka kasa cika min kuɗin cefe ne?
Karime, abin da zuciyarki ba ta so, ni kuma shi nake so.
Ki sani, kalmar ki yi haƙuri ita ce kalmar da tafi kowace kalma yawa da kewayawa a faɗin duniyar nan.
Ƙarya kake ɗan Buba.
Zan tafi na bar ta har abada.
Ni Karima za ta yi wa haka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon.